أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kuna gani na ai ciyaman ya ɗana. Ina ne ne? To, yanzu mun yi daidai? Yanzu mun yi daidai? So, salamu alaikum. To, kamar da aka saba, kamar kowace shekara, eh wallahi. Kamar da aka saba, kamar kowace shekara, Ambato Foundation ce ƙarƙashin jagoranci Dr. Muhammad Hafiz Abdallah, yau 1 ga watan Rahama, 1 ga watan Nubuwa, 1 ga watan Risala, 1 ga watan Sirri, 1 ga watan Tajalli, 1 ga watan komai da komai. An shiga cikin aiki, ba lokaci za mu ja ba saboda akwai ragowar aiki. Kai tsaye kawai zan ba wa ciyaman abin magana, zai jawabansa, shugaban gurin zai jawabansa, za mu yi ziyarar da muka saba, za mu aje musu abin da Allah ya kaddara muka kawo, kuma za mu ci gaba da tafiya. Da Allah ku ba da nutsuwa da haɗin kai. Salamu alaikum.
والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، الصادق الوعد الأمين، السراج المنير، من جاء بالهدى ودين الحق. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kullum ina ƙara jaddadawa ko maimaita cewa shi addinin Musulunci aiki ne, ba suna ba ne ko kuma matsawa cikin fahimtarka. Abinda ake so shine kai aiki irin wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ka da shi. A wannan mu'assasa aikinta shine jin kai ko kuma sanya farin ciki a zukatan dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A irin wannan ne muka zaɓi wannan rana ta 1 ga Rabiul Awwal, wato shekara ko ce watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a cikin sa, kuma muke kai irin wa'annan ziyarori. Na yanzu mun fito daga prison, yau yanzu ga mu a Tory Home, daga nan kuma za mu tafi orphanage insha Allah ta'ala. Wannan shekara ta zo da abu na musamman cewa shekara ta 1500 daidai da haifar Sayyidina Rasulullahi. Bayan da ne a can ɗazu su ba su na shi zan ƙara maimaitawa. Ba faɗan maulidi yana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan an haifi Annabi ba. A'a, ba kuma taryar manzon Allah kake ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai tarye ka ai. Ya bar maka dukkan alkhairi ne a doron ƙasa kafin a haife ka. Wannan alkhairin ne kake murna da shi. Ya bar maka rahama Allah a shimfiɗe, dan yana faɗa maka innama ana rahmatun muhudatu. Kawai ni rahama Allah ne da Allah ya muku kyauta ta. Da Allah ya ga dama sai a yi musu al'ummar daban ba wannan ba. Amma sai mu al'ummar jinƙai, al'ummar aminci, al'ummar yarda, al'ummar soyayya, wadda Allah ta'ala tsakaninka da shi shine yayi ka ne kurum dan ya ji kanka. Duk wanda ya gan shi a wannan al'umma din, al'ummar da annabawa da mursalai, kamar yadda mun karanta cikin Dalailin Nubuwa ko da Baihaqi, za mu ga inda Annabi Musa ya yi burin ya aje manzancinsa kawai a yi shi cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To irin wannan ne rahamar da aka shimfiɗa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da wannan ne ake maulidin. Da bai a haife shi ba, to da har yanzu tsakanin Allah da bayi fushi ne kurum. Al'ummatan da zamanin Annabi Nuh da zamanin Annabi Lut da mutanen Annabi Salihu da na Shu'aibu, duk wanda ka tuna an hallaka a duniya kafin mu, zaka ga laifi ɗaya suke, wani laifi biyu, wani laifin ma mutum ɗaya ne ko biyu za su aikata, amma duk al'umma a shafe ta. In ka ɗauki laifin zamanin Annabi Lut, zamanin Annabi Nuh, zamanin Annabi Shu'aibu, zamanin Annabi Salihu, dukkansu yanzu ana wannan laifin har da ƙari. Haka ne? Amma duk sanda Allah zai fushi da mu sai ya kalli mai gidanmu, sai ya ce ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Ba zan iya musu azaba ba saboda me? Kana cikin su, kana cikin su. Muna saban Amma Allah gayyatar me yake? Ku zo in yafe muku. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk mun ji tarihin yadda za ga hadari, za su ga ya haɗo ko hadari, suna munna hadha ardu mumturna, hadari ne, ruwa za a yi. Allah ya ce bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammira kulli shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura. Sai ka ga yana cewa kawai ashe garwashi ne Allah ya tattalin azaba ya danne su baki ɗaya. Laifi ɗaya mutum ɗaya ne kuma aikata. Amma gashi dukkaninmu nan an ce kowa yau kansa hisabi, ba mutumin da zai ce da aljanna ne bisa ma'auni, sai dai ya ce zan ci arzikin rahamar Allah. Na'am, rahamar Allah. La yudkhilu amala ahadikum aljanna wa la yunjihi minan nar illa bi rahmatillah. Aikin ɗayan ku ba zai shiga da shi aljanna ba, ba zai kuma tsayar da shi daga wuta ba, sai da rahama Allah. Wannan rahaman a wannan watan aka haife ta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aika ka ba sai dan kai ne kadai jin kai ga dukkan halittar Allah. Wani ka ce dan ka zama, a'a, ai ka duba ismul fa'il ne, musdir ne, amma ismul fa'il ne. Da haka dan kai ne kadai rahama Allah. To wannan rahama ita ake taron maulidi a karmakalla. Wani hanya za ka bi ka gode wa Allah? Shine kai ma ka sanya wani ka farin ciki. So irin wa'annan bayan Allah da muka zo gurin su, wa'anda ake manta da su a cikin society, ba za ka gode Allah ka gane maka wacce rahama ba sai ka kalli wani kaga cewa abinci ba sai dai a bashi a baki. Wani na nan dan adam ne yadda kake, structure ka haka shi ma tasa take, da idansa biyu, da hanci mai ƙofa biyu ƙwaya ɗaya, da kunnuwa biyu, da baki, da komai na da shi. Amma Allah sai zare mashi wani tallafi kuma daga cikin wannan rahama aka gutsuro wani abu, sai ya zama to rayuwarsa ta zama kullum yana cikin guri ɗaya a kwance. Kai kuma kana taya manka duk abin da kake buƙata ka ci, inda kake buƙata ka je, abin da kake buƙata ka faɗa, duk Allah ya bakka. To ba za ka tuna ma wannan ba sai ga irin wa'annan halittun da suke nan. Da haka insha Allah ta'ala, ba da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba, mata za su fara shiga idan shi jaman ya gama bayani. Mata za su fara shiga su je kuma su gani. Amma dan Allah, wacce tana da cutar gigicewa ko tana da saurin kuka yawa ko ba hankanta ba ya ɗaukan wasu abubuwan, kar ta shiga. Na biyu kuma, ba a ɗaukan hoto in an shiga. Duk abin da za ka yi da ɗaukan hoto ka yi anan. In an shiga ciki ba a ɗaukan hotuna, saboda wasu irin mutane ne. Kar ka ɗauka ba su bin Allah ko Allah bai su ne, a haka yi ga dama. Muna da Amada ana duk shekara, shekaru masu yawa muna zuwa muna ganin sa. Ko in ka gan shi sai ka ɗauka cewa bai san komai ba, amma ya san Allah. Kaga yana kuka, masallaci ne ba kai shi ba. Da yawan mu da yawa nan an zo sai sun ba shi hadiya, ya musu addu'a, kuma sun yadda haka Allah ya so ya gan shi. Wanda yake da tarihi irin sa Arabiyyu Damrawi, haka ba zai tashi hankalinsa ba, haka ba zai tashi hankalinsa ba. Wanda in ana gaya maka yadda Allah ya gina mashi zuciyar shi, zaka sha mamaki. To irin su ne ka ɗauka, irin wayannan mutanen ne. Kuma in Allah ya da muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan aikin a irin wannan ranar, Allah ta'ala ya biya buƙatun kowa, Allah ya biya buƙatun kowa. Kuma ba wai sai yau ba, duk wanda ya bushi iska yake da wani abu da zai taimaka masa da shi, to mu ƴan sako ne, ga ƙofa nan abu da take. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Aka maka Allah, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku barka da zuwa wannan gida na Tori Home for Handicapped Children. So duk da dai duk abin da zan faɗa malam ya riga ya faɗa. Ya riga ya faɗi waɗanne irin yara ne suke gidan nan, kuma dai gidan nan ku ba baƙi ne a gidan nan ba. To a madadin dai shugaban gidan nan, Hajiya Farida Idris, da kuma yaran nan da aka kawo musu ziyara, da yan uwa abokan aiki, ni sunana Bala Abdullahi Ciroma. Mune muku barka da zuwa wannan gida na waɗannan yara masu larura ta ɗan taɓin hankali. So
Ai shiru mana.
Mune muku barka da zuwa wannan gida na wannan yara masu larura ta ɗan taɓin hankali da gwamnati ta ajiye a wannan gidan domin ta kula da rayuwarsu, daga ta ba su welfare, ta ba su kulawa, maimakon da baya yaran suna wata rayuwa irin wani hali ne. To daga baya kuma Allah ya kawo wata baiwa Allah, ita kuma da dai ba musulma ba ce, ta nemi ta kula da rayuwar waɗannan yara, ta gina musu wannan guri domin ta taimaka rayuwarsu, ta zama ana kulawa da su kaman yadda ake kula da sauran kowane yaro da yake da iyaye, su ma su ji cewa 'yan adam ne kamar da kowa yake ɗan adam, maimakon da baya suna rayuwa wata irin wata iri. Daga baya bayan ta yi nata ƙoƙarin kuma Allah ya kawo gwamnatin garin nan ta karɓi gidan nan, kuma Gwamnatin garin ita take kula da harkokin waɗannan yara gaba ɗaya, take kula da dukkan rayuwarsu da duk abin da zai kula da rayuwarsu da jin daɗin rayuwarsu, da kuma al'umma da suke zuwa kamar yadda kuka shigo nan don ku taimaka waɗannan yara, sukan shigo sukan taimaka wannan yaran. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske, mun ji daɗi. Allah ya mai da kowa, Allah ya mai da kowa gidan, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya sa a daɗe ana kawo waɗannan yara ziyara, domin ƙwarai yaran nan suna jin daɗi da wannan ziyara da ake kawo musu, saboda duk rana irin wannan, kafin ma ranar suna tunawa da wannan rana cewa rana kaza, rana kaza, ciyaman zai zo ya kawo musu wannan ziyara. Da haka suna riƙe da wannan rana. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske da kuma kwamishinan mu ta ma'aikatar mata da jin daɗi da walwala. Wannan gida yana ƙarƙashin kulawarta, kuma mace ce mai kamar maza, tana ƙoƙarin kula da waɗannan yara. Duka wani abu na waɗannan yara ba ta ƙasa a gwiwa. Duk abin da ka kai mata na buƙatar wannan yara, tana son waɗannan yara, tana jin waɗannan yara a jikinta. Kai ba ma matsalar yara ba, ko ma'aikaci ne aka ce gashi wani abu na zaga da gaske take, daga ta zo ta kula da rayuwarsa, balantana ko waɗannan da suke da buƙata ta musamman. To ita ma mune mata godiya, Allah ya saka mata da alkhairi, da shauran makarabanta da suke taimakawa da daraktoci suke taimakawa wajen kula da wannan aikin yara. Mune musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma da wannan amana da aka dora mana, Allah ya ba mu ikon sauke wannan amana ta waɗannan yara. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, Allah mai da ku gida lafiya. Masha Allah. Assalamu alaikum.